Sheikh Anas, ka shirya? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Yau muna safiya na Lahadi, 21 ga watan 12, watan Zulhijja, shekara na 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 7 ga watan 6, shekara na 2026 miladiya. Wannan lokaci ne da muke gudanar da karatu cikin littafin Shurutul Hijabi Shar'i na Abu Abdullah Laithul Hawali. Wannan shine darasinmu na 9. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Ya sanya mu cikin masu yin aiki da abin da suke karantawa. Ya Allah, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, ka ba mu ilimi mai amfani. Muna neman tsarinka daga ilimi mara amfani. Ya Allah, ka sanya mana albarka a ƙasanmu. Ka ɗauke mana tsoro da tsada da ƙunci da matsatsi. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu. Ya Allah, ka ba mu aminci a ƙasanmu, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ka karya zalunci da azzalumai. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, muna roƙonka sutura duniya da lahira da kariya da aminci. Yanda muke haɗuwa a waɗannan majalis ɗin. Ya Allah, ka haɗa fuskokinmu cikin Aljannatul Firdaus, ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To, alhamdulillah, yau za mu tashi aya ta 4. Kafin fara karatu, muna da marasa lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Ya Allah, ka ba marasa lafiyan cikinmu lafiya. Allah, ka tufatar da su tufa na lafiya. Allahumma shfihim shifa'an la yughadiru saqma. Muna da matafiya, muna roƙon Allah ya tsare mana su, ya kare su da kariyansa, da masu dawowa da masu tafiya ziyara.
Sa'annan da kwai Shekha Ummi Majmu'atul Bushra, kamar yadda bayani ya gabata jiya, Allah ya kyautan mata, ya azurta ta da ɗa namiji. Muna roƙon Allah ya masa albarka, Allah ya raya shi kan musulunci, Allah ya sa ya zama mai amfani, ya rabbal alamin. Ita kuma Allah ya ba ta lafiya, mahaifin shi kuma Allah ya ƙara masa sutura. Allahumma amin. To za mu tashi al'ayatu rabi'a, aya ta 4. Mun ji aya ta farko, mun ji aya ta biyu, jiya mun ji aya ta 3. To yau kuma ga mu za mu tashi a aya ta 4. Idan Allah ya kaddara mun gama littafin nan, to za mu yi masa wani abu da ban yi ma sauran takardu ba. Shine za mu cire wasu abubuwa a cikin shi, mu ƙara tsayawa a kansu, mu ƙara maimaitawa, mu ƙara maimaita su. Za mu cire ayoyin ciki da wasu daga cikin hadisai na ciki, sai mu ƙara bitansu don su ƙara tabbata a ƙwaƙwalenmu, insha Allahu azza wa jal. Malam ya ce aya ta 4: wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin. Kuma kada mata su rinƙa buga ƙafafuwansu idan suna tafiya, liyu'lama ma yukhfina min zinatihin, don su sanar da mutane abin da suka ɓoye na kwalliyansu. Mana idan mace tana tafiya, kada ta rinƙa buga ƙafanta domin ta sanar da mutane, domin ta karkato da ganin mutane a san abin da ta ɓoye na kwalliya. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Ku tuba zuwa ga Allah jami'an, gaba ɗaya. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya, mazanku da matanku, daga ƙananan zunubai da manyan zunubai, wanda kuka asirta da wanda kuka ɓoye. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, dan ku samu tsira da rabauta. Wannan ayan aya ce mai girman gaske, inda Allah ya ce mata a sa'in da suke tafiya kada su rinƙa buga ƙafafuwansu domin su sanar da mutane abin da suka ɓoye na ado da kwalliya. Mace in tana tafiya ba a so ta rinƙa buga ƙafanta, ana so ta rinƙa tafiya cikin natsuwa, shiru, son samu ta ɓoye tafiyanta. Amma duk wani abu da zai jawo mace ta karkato da hankulan mutane zuwa gare ta ta hanyar ƙaran tafiyanta, tana buga ƙafa, ta sa takalmi mai tsini ko wani abu, ko ta hanyar turare da ta sa. Wannan haramun ne ga mace. Sai Allah ya kulle wannan ayar mai cike da hukunce-hukunce da cewa ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mu'minai, ku koma zuwa ga Allah. In kuka yi haka, to za ku samu tsira da rabauta. At-tafsiru, malam ya ce, wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah, wala yadribna bi arjulihin, kuma kada mata su rinka buga ƙafafuwansu. Al-aya, kanat al-mar'atu fil jahiliya. Malam ya ce mace ta kasance a lokacin jahiliya, idza kanat tamshi fi tariq, idan tana tafiya akan hanya, wa fi rijliha khalkhalin samit, a kafanta akwai khalkhal, ma'ana munduwa wanda yake samit, wanda yake ba mai ƙara ba, ba wanda ya san da shi. La yu'lamu sautuhu, ba a jin sautinsa. To darabat birijliha al-ard, sai ta rinka bugun ƙasa da ƙafanta, na sai ta rinka ƙwaras ƙwaras ƙwaras. Fa yasma'u ar-rijalu taninahu, sai maza su rinka jin ƙaransa, shine tanin. Fanaha Allahu al-mu'minat an mithli dhalik, sai Allah ya hana mu'minai daga irin wannan. Allah ya hana mu'minai daga irin wannan. Haka baya halarta, baya kamata mace ta yi abin da zai tsokano ko ya jawo a kalli adonta ko kwalliyanta. Allah ya hana mu'mini daga irin wannan. To sai malam ya ce asalin maganan Al-Hafiz Ibn Kathir shi ya kawo ta. Ya ce wa kaza idza kana shay'un min zinatiha masturan. Ba wai wannan kaɗai ba. Wa kaza, hakan nan, idza kana shay'un min zinatiha masturan, idan wani abu daga kwalliyanta da adanta ya kasance a sitirce, ta rufe shi. Fataharrakat bi harakatin, sai ta yi wani irin motsi, ta yi wani irin haraka, lituzhira ma huwa khafi, domin ta bayyana wani abu wanda yake ɓoyayye, wanda in ba da dan wannan motsin ba da ba za a san shi ba. Dakhala fi hadha an-nahy, ya shiga cikin wannan hanin. Ma ko shakka babu takalmi mai tsini kai tsaye ya shiga ciki, ko ba ka ba ne? Haka ne ko ba ka ba ne? Domin takalmi ne wanda yake tsokano gani, yake jawo mace dole a kalle ta, domin yana ƙara in ta zo wucewa. To banda kasancewan shi bai dace da mace mai kunya ba, bai dace da mace mai karamci ba, banda kasancewan shi kamanceceniya ne da wasu irin mata banda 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 banda. Ya kamata mace ta duba takalmi irin na mata masu kunya, waɗanda suka fito gidan karamci, takalmi wanda yake ƙasan shi a shimfiɗe a kwance.
wanda yake ba mai ƙara ba, ta sa shi ta rinƙa yin tafiya da shi. Babu laifi dan mace ta sa takalmi mai tudu. Takalmi mai tudu bai da wani matsala, sai dai in na ado ne da kwalliya, mace sai ta yi hattara wurin sa shi yayin fita. Amma dan mace ta sa takalmi mai tudu ko wanda yake ba mai tudu ba, wannan duk ba matsala. Wanda yake abin suka shine mai tsini. Malam ya ce li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah cewa wala yadribna bi arjulihin, kuma kada su rinka buga kafafuwansu yayin tafiya, mata kenan, li yu'lama ma yukhfina min zinatihin, dan su sanar da mutane, su sanar da maza abin da suka ɓoye na kwalliyansu. Wa min zalika aidan, hakan nan annaha tanha 'ani ta'attur, ana hana mace sanya turare, shine at-ta'attur, wat tatayyub, da sanya turare, inda khurujiha min baitiha, yayin fitanta daga gida, domin shi ma zai tsokano, zai jawo a ji kamshi a kalle ta. Fa yashummu rijalu tibaha, sai mazaje su rinka jin kamshinta, ana kamshin wannan turaren. Fatadullu hadhihi al-ayatu, wannan ayan tana nuni ala an-nahyi min zuhuri zina, akan hani daga bayyana ado, min al-khalkhal, na daga munduwa da mata suke sawa a kafa. Munduwa, akwai sarƙan kafa, amma ba irin wa'innan sarƙoƙi da wasu ke sawa ba. Akwai sarƙan kafa wanda ake cewa munduwa, da akwai wanda yake in mace ta sa shi yana kacacaf kacacaf in tana tafiya, da akwai wanda kuma bai. Alladhi yakunu fi qadami almar'a, wanda yake kasancewa a kafan mace. Wa kadhalika min ayyi zinatin ukhra, haka nan daga duk wani kwalliya. A san wasu za su yi tambaya, to me hukuncin sarƙan kafa da wasu mata ke sawa? Lallai magana a wannan lokacin ya yawaita akan sarƙan ƙafa, haka ne? To meye hukuncin sarƙan ƙafa da mata suke sawa? Ina ganin kafin mutum ya yi magana kan wannan mas'alan, ya kamata ya kalli abubuwa da dama, domin sanin kowa ne daga cikinmu, wasu malamai sun ce ba komai, wasu malamai sun ce da komai. To amma magana na tsakiya, idan muka kalla da kyau, za mu iya cire sakamako kamar haka. Sakamako na farko shine sarƙan ƙafa ado ne a wurin wasu, sa'annan kuma tambari ne mara kyau a wurin wasu. A wurin wasu ado ne, kwalliya ne, a wurin wasu kuma tambari ne da alama mara kyau. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne ya Sheikh.
Akwai wanda a wurinsu ado ne, na daga cikin ado mace ta sa sarƙa a ƙafanta. A wurin wasu kuma alama ne da tambari ne mummuna, wanda in an ga mace da shi za a iya jifanta da ita ma tana cikin wannan abun. Allah ka tsare mu. Wannan na farko, fuska na farko kenan.
Sa'annan fuska na biyu, idan mun ɗauke shi a matsayin ado ne da kwalliya, to su masu sa shi ɗin a ina suke yin ado da kwalliyan da shi? Mace dai an umarce ta ta ɓoye kwalliyanta ko? Shin suna sa ma mazajensu ne a gida? Mazajensu ne kaɗai ke gani? Sai kuma sauran waɗanda aka halarta musu su ga kwalliyansu sun sa dan mazajensu su kuma suka gani, wannan babu laifi, ko suna sa shi su fita da shi? A takawai nan abubuwan, duk wanda zai bada amsa kan wannan tambayan, to ya kamata ya fara kallon abubuwan nan. Akwai malamin da kai tsaye zai yi bayani akan halarcin sa sarƙa, amma ba tare da ya ɗaure maganan da irin waɗannan dabaibayin ba. Ina ji kashi 8 cikin mata da suke sa sarƙan ƙafa suna yin ado da shi ne a waje ko ado da shi a ciki, ma'ana a cikin gidansu ko a waje suke. Tambaya.
A waje suke, ya Sheikh.
A waje suke.
Fita da shi.
Da me hukuncin mace ta bayyana adonta a waje? Asali me hukuncin ƙafan mace?
Al'aura ce.
Khalas. Da haka inda a ce mace misali a ɗakinta za ta yi wa mijinta ado da shi, in za ta fita ta cire shi dole, ko kuma ta kulle shi ba wanda ya sani, sai dai in ta shiga cikin mata isu isunta ko cikin ƴaƴanta ko waɗanda muka yi cewa suna dama su ga kwalliyanta, wannan sai a ce da sauƙi, babu matsala. Amma duk macen da za ta buɗe ƙafanta, ta sa sarƙan ƙafa, ta hau mashin ko ta hau kaza, duk inda ta je ana gani, wannan ko shakka babu ta aikata abin da ya saɓa ma shari'a, aikata abin da ya saɓa ma shari'a. Haka da wannan nake kira zuwa ga iyaye mata, lallai kada kawai abin da mutum yake so ko abin da a wurin mutum abu ne mai ƙayatarwa mai wannan, kawai kai tsaye ya ɗau wata fatawa ko makamancin haka ba tare da ya yi riƙo ko ta yi riƙo da abin da yake shine mafi taka tsantsan ba, da mafi hattara da kulawa. Da mafi hattara da kulawa. Kada mace ta yi haka. Mace an umarce ta ta ɓoye kwalliyarta, ɓoye shi. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Malam ya ce malam shi da cewa wa kadhalika, hakan nan min ayyi zinatin ukhra, hakan nan an hana mace ta bayyana duk wata kwalliya wacce ba wannan ba. Wa minha, daga ciki, wad'ul itri, sanya turare, albarizi ar-ra'iha, wanda kamshin shi yake bayyana, shine barizin ra'iha, kamshin shi yake fitowa fili. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abi Hurairah Allah ya kare yarda a gare shi ya ce, ko fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu laqiyathu imra'atun, wata mata ta haɗu da Abu Hurairah, wata mata ta haɗu da Abu Hurairah, wajada minha riha tibi yanfakhu. Abi Hurairah sai ya samu kamshin turare yana Tashi daga gare ta shine yanfakh, yana tashi daga gare ta, ma'ana ana shakan shi. Walidhailiha i'sar, ƙasan mayafinta shine zail. Zail shine ƙasan mayafi inda yake jan ƙasan ana tafiya. Walidhailiha i'sar, ma'ana zail ɗinta, ƙasan mayafinta yana da i'sar, yana tada ƙura, yana tada ƙura. Faqala, sai Abu Huraira ya ce, ya amatal jabbar, ya baiwar Allah aljabbar. Allah shine aljabbar ko? Allah wanda yake sama da kowa, sama da komai, mai murƙushe kowa, mai tilastawa dole ai. To ya baiwar Allah aljabbar, ji'ti min almasjid. Abu Hurairah sai ya ce, daga masallaci kika zo? Qalat na'am, sai ta ce eh, daga masallaci nake. Qala, sai ce, walahu tatayyabti, saboda masallaci kike wannan adan da kwalliya? Qalat na'am, ta ce eh. Qala, sai Abu Hurairah ya ce, to inni sami'tu hibbi Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqul, lallai na ji masoyina baban Qasim Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la tuqbalu salatu limra'atin tatayyabat li hadha almasjid. Ba a karɓan sallan duk wata mata da ta sanya turare domin za ta je masallaci, hatta tarji'a, har sai ta koma gida, fataghtasila ghuslaha min aljanaba, ta yi wankanta irin wankan janaba. Wannan hadisin da akwai tsoratarwa. Ba a karɓan sallan macen da ta sa turare domin za ta je masallaci. Akwai mata da za su je masallaci su ado, su sa turare, za su je sallan tarawi'i ko sallan juma'a ko sallan idi, hatta na idi. Na ji lokaci mafi hatsari na sa turare shine lokacin zuwa idi. In dai turare ne mai ƙamshi, haramun ne mace ta sa shi, in dai ƙamshin mai fita ne. Kuma in ta je masallaci ta yi sallah, wannan sallan nata ba a karɓa ba, har sai ta dawo gida ta yi wanka irin wankan janaba. Wannan hadisin da kwai tsoratarwa, lai da kwai tsoratarwa. Mace za ta je muhadara ko wani abu masallaci, haka dai haramun ne mace sa turare mai tashi ko ina za ta je. Za ta je kasuwa, za ta je haɗuwa da matar gwamna ko matar shugaban ƙasa, za ta fita daga Najeriya, za ta je jarabawa, za ta je ko menene, muƙabala shakhsiya, interview, za ta je ko menene. Mace haramun ne ta sa turare wanda yake as-sarikh, wanda yake mai ƙarfi, wanda yake fita. Malai ce, amma al-yawm, amma a yau, fa nara nisaa fi ahla zina. Malai ce haka muke ganin mata a cikin mafi kyawun shiga na kwalliya, ta caɓa ado. Wa idha kharajat wada'at al-mikyaj, idan za ta fita sai ta ɗauko mikiyaj, makeup, kayan makeup ta sanya, wal itr, da turare. Wa idha labisat al-hijab talbasuha biduni an-nazri ilayhi. Idan za ta sa hijabi, kawai za ta sa hijabin ne ba tare da ta kalla hijabin ba, ita dai kawai ta sa hijabi, amma ba tare da ta kalla hijabin hal huwa kama yuridu Allah aw kama yuridu hawaha. Shin wannan hijabin ta sa shi ne kamar yadda Allah yake so, Ko ta sanya shi ne kamar yadda ranta yake so? Wanda suke ɗaukan wannan hijabin shi kanshi wani moda ne, wani kaza ne, wani fashion, wani wannan. Akwai hijabai da aka yanzu su kansu hijabai ne na ado da kwalliya, hijabai ne na zamani, kuma kullum yin su ake. Walakin naraha tatba'u hawaha, wala sai dai muna ganin tana bin san ranta ne. Litaj'alahu ilahan yu'badu min dunillah, domin ta mai da shi abin bauta wanda take bauta mawa kuma bayan Allah. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa, shin ko kaga wanda ya riki abin bautansa shine san ransa? Ashe mutane da kawai da suka maida san ransu shine abin bautansu, ana duk abin da ransu yake so to shine za su. A takan ya kamata a matsayina na musulmi, a matsayinmu na musulmai, da mu sani cewa ba mu da wani zaɓi sai zaɓin addinin, sai zaɓin Allah da manzansa. Duk yanda muke son abu ko duk yanda abin yake burge mu, da zaran an ce ga zaɓin Allah ko ga zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sauka akan namu zaɓi. Wani alamu ne na imani kuma alamu ne na tsoron Allah. Mu sauka akan namu, mu sallama ma hukuncin Allah, mu sallama ma wa shari'a. Amma daga sanda mutum ya zamo zaɓa yake, sai abin da yake ganin yayi daidai da shi wanda yake ganin shine daidai, a nan gurin mutum ya shiga cikin afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Allah ka tsare. Malam ya ce na'am, ƙwarai, ja'alna al-hawa ma'budan yu'badu min dunillah, sun sanya hawa ta zamo abun bauta da suke bauta mawa koma bayan Allah. Wa illa kaifa nufassiru khuruj al-mar'ati bizinati al-fahisha? In ba haka ba, ta ya za mu fassara fitan mace da ado wanda yake alfahisha, ko ado wanda yake mai munin gaske, ta yi ado, wal itri sarikh, da turare wanda yake mai ƙarfi, wal mikiyajil fahish, ta sa kayan makeup wanda yake mai muni, ta yi wannan ɗin fuskanta ko ina. Wa taqulu, kuma ta ce, bi anni muhajjaba, ai na sa hijabi. Fa ayyu hijabin hada? Dan Allah, wani irin hijabi ne wannan? Atadhakina ala nafsiki, shin kina makanki dariya? Wannan kamar mutum yana makan shi dariya ne, akwai tufka da warwara. Am tadhakina ala nas, ko mutane take ma dariya? Wa rabbul ibadi ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Allah mahaliccin bayi shine wanda ya san abin da mutum ya bayyana da abin da ya ɓoye. Wallahi alladhi la ilaha illa hu. Malam ce na rantse da Allah wanda babu abin cancanta da gaskiya sai shi. A'rifu kathiran minan nisa. Malam ya ce ya san wasu da yawa daga cikin mata, yalbasna alhijaba nifaqan, suna sanya hijabi ne ba dan Allah ba, sai dan saboda munafunci. Wala yuridna ta'ata Allah, ba yi wa Allah ta'a suke nufi da shi ba. Bal kullu hammihinna huwa an takhruja min albayt fi ahla zina. Mafi ƙololuwan himmanta, babban himmanta shine ta fita daga gida a cikin ado mafi kyau, sai sa hijabin an yi shi kala kala, iri iri. Wallahu yanha almar'ata an takhruja bizina.
Allah kuma ya hana mace ta fita da kwalliya. Hananne ne mace ta fita da ado da kwalliya ta bayyana shi. Dole ne in mace ta yi kwalliya ta yi ado ta rufe shi, ta kulle shi, ba ma mai sanin ta. Fala a'lamu limadha hiya ta'si Allah. Allah ya ce ni ban san me yasa take saba wa Allah. Ala takhafu min Allah alladhi khalaqaha? Shin yanzu ba ta jin tsoron Allah, Allah wanda ya halicce ta? Tana jin tsoron mutane ko ba ta son mutane su ce kaza, ba ta son mutane su ce kaza. Yanzu ba ta jin tsoron Allah wanda ya halicce ta. Ala takhafu minan nar? Yanzu ba ta jin tsoron wuta kenan, hankalinta kwance, ba ta jin tsoron wuta. Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Akwai wata wacce ta zo tana sukan hijabi, tana sukan rufe jiki, kai kawai mace ta kulle jikinta duk zafi duk kaza. Sai aka bata amsa aka ce a cire ta, qul naru jahannama ashaddu harra. In dai buɗe jiki na sa mace ta sha iska ko duk iska ya kaɗa jikinta, kowane dattin da wannan ya sauka a jikin, da na ƙwarai da na banza da wannan, kowa ya kalli jikinta. In dai wannan wayewa ne, to Allah wadaran irin wannan wayewa. Kuma mai irin wannan tunanin ya kamata a ce da ita ta sani fa wutar jahannama tafi tsananin zafi. Amma law kanu yafqahun. Malam ya ce ala takhaf an tu'rada amama Allah? Shin yanzu ba ta jin tsoron gabatar da ita gaban Allah, ta tsaya gaban Allah a gabatar da ita? Ala takhafu an tukhallada fi an-nar yawm al-qiyamah? Shin ba ta jin tsoron ta dawwama a wuta ranar gobe kiyama? Ala takhafu min ghadabillah? Shin ba ta jin tsoro daga fushin Allah? Fatazayyinuha hadha sayaj'aluha ba'idatan an dukhulil janna. Wannan adan nata da kwalliyan nata yayin fita zai iya sanya ta ta zamo nesa daga shiga aljanna. Li'annaha istakbarat 'ala Allah, domin ta yi girman kai daga dokan Allah. Wa khalafat awamirahu, ta saba wa umarnin Allah. Fa adkhalaha fi nar, sai Allah ya shigar da ita wuta. Allah ka tsare. Wa bi'sal qarar, tir da wurin tabbata a ce shine wuta. Haka wajibi ne mace ta yi hattara, ta sani babu wani wanda za ta burge a duniyar nan. Ko yawan mata sukan yi ado ne saboda burgewa, saboda ado, da ba ta so a jefe ta da kaza ko kaza. Shi sa wata zaɓen guraren zuwa take. Akwai wanda in za ta je za ta sa hijabi babba, akwai wanda in za ta je za ta cire hijabi, wanda in za ta je za ta yi kaza. A bisa gwargwadon inda za ta je, a bisa gwargwadon irin shigan da za ta yi. To gaskiya wannan kuskure ne, kuskure ne. Ba wani wanda ya kai mace ta yi kwalliya domin sa in ba mijinta ba. Eh, shi ne kaɗai, shi ne kaɗai. Amma wanda ba shi ba, to baya kamata mace ta yi kwalliya don shi. Sai da akwai waɗanda aka halarta musu mace ta bayyana musu ado, don sun ga kwalliyar mace ba laifi. Malam ya ce wa hunaka shay'un akhar, da ko wani abu na daban bacin wannan, unabbihu alaihi, zan faɗakar akan shi. Wa huwa lubsul jawrab lil mar'a, shine sanya safa ga mace. Fa hada muhim. Malam ya ce sanya safa ga mace yana da muhimmanci. Likauni al-kathir min an-nisa al-muhajjabat la yalbasna al-jawrab, saboda da yawan mata masu hijabi ba su sanya safa. Ya ukhti muslima, ya yar uwata musulma, zaka ga wace har sallah in za ta yi, malam, kafanta a buɗe. Malam, mace za ta yi sallah kafanta a buɗe fa, saman kafan duka a buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ce fa ya ukhti muslima, ya yar uwata musulma, isma'i hadith al-habib sallallahu alaihi wasallam. Allah mu saurara wannan hadithin.
Wallahi ko shi kaɗai muka karanta a yau ya ishe mu. Wa huwa yaqul, annabi yana cewa mukalla, man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafinsa khuyala saboda takama, yana mai takama, yana mai nuna isa, yana mai nuna ƙumbo da girman kai, lam yanzurillahu ilaihi yawmal qiyamah, Allah ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama. Nan zamu gane haramcin mutum ya ja tufafinsa da nufin nuna isa da girman kai. Shi jan tufa ga maza gaba ɗaya haramun ne, haramun ne namiji ya ja kaya, ko da da nufin girman kai, ko da ba da nufin girman kai ba, haramun ne. To amma haramcin na ƙara ƙarfi idan ya zamo da nufin girman kai ne. Dan Allah mun gane? Haramun ne tufan namiji ya sauka daga idon sahu. Haramun ne tufan namiji ya sauka daga idon sahu. Sunna wurin tufan namiji, sawa'un wando ko makamancin haka, matakai ne guda uku. Mataki na farko, imma ya zamo tsakiyan ƙauri, wanda shine yafi. Da wanda zamu gani suna yin izgilanci ga wanda ya ja tufafin sai sa rabin ƙauri. To hadisai sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni akan gyautan mumini rabin ƙauri. Sai mataki na biyu, mutum zai iya yin sama da shi daga rabin ƙauri. An gane? Irin dai wandan da suke cewa tirikwata ɗin nan. Amma ina ma da sunna suke nufi da shi. An gane? Ba na gayu ba. Mutum zai iya yin sama da shi daga rabin ƙaurinsa kaɗan. Haka nan mutum zai iya yin ƙasa da shi daga rabin ƙaurin, amma kai ya wuce idon sahu. Dan Allah mu gane wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da yayi ƙasa daga idon sahu na daga gyautu to yana wuta. Wannan ga maza kenan. Idan namiji matakan gyautan shi uku ne, ko wandon shi uku ne, ko ya zamo rabin ƙauri, ko ya zamo saman ƙauri kaɗan, ko ya zamo ƙasan ƙauri, amma kai ya wuce ina? Kai ya wuce ina? Kai ya wuce idon sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya kasa daga idon sahu na gyauto to yana wuta. To shikenan shi namiji gaba ɗaya tufan shi ba a so ya wuce idon sahu, sawa'un da girman kai ko ba da girman kai ba. To sai na biyu, wanda ya ja tufafin shi saboda girman kai, shi wannan annabi ya ce lam yanzurillahu ilayhi, Allah bai zai kalle shi ba. Duk wanda ya ja tufafin saboda takama da nuna isa da girman kai, to Allah ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama. To faqalat Ummu Salma, sai Ummu Salma matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tace fa kaifa yasna'na an-nisa'u bi dhuyulihinna, to mata yaya za su da zail ɗinsu? Da muka ce zail shine ƙasan tufa wanda yake jan ƙasa, ko ƙasan zani da skirt da sauransu, inda yake jan ƙasan shi ake cewa zail. To yaya mata za su yi da ziyul ɗinsu? Makalla da kyau. Sai annabi ya ce yurkhinahu shibran. Dan Allah makalla. Annabi ya ce za su sake shi ya ja ƙasa shibir ɗaya. Shibir ɗaya, shibir shine kamun hannu ɗaya daga ƙaramar yatsa zuwa babban yatsa, wannan shine shibir haka. An gane? Wasu na irga haka ko kuma wasu haka. Mun gane ma'anar shibir? Mun gane ma'anar shibir, barakallahu fikum?
Na'am, insha Allah.
Bari in tura mana hoton shi mu gani. Mu ga shibir. Barakallahu fikum. Annabi ya ce sake shi ya ja ƙasa shibir ɗaya. Ya ja ƙasa shibir. Tamam. Ma'aziratan. Bari in tura mana wani.
Kwanaki na taɓa tura mana shi. Ga shi nan yanzu. Ma'aziratan, daqiqa wahida. Tamam. Mu kalli wannan suran, barakallahu fikum. Ga ta nan ta shigo. Mu kalla. Mu kalla, za mu ga banda gaɓan farko na zanen. Mu kalli ƙasa, za mu ga an sa shibir, mun gani? To, ashibir shine, tamam, ashibir gashi nan. Daga ƙaramar yatsa zuwa babban yatsa. Da Ummu Salma ta ce ya mata za su yi da zannuwansu? Sai Annabi ya ce yurkhina shibran, su sake shi ya ja ƙasa shibir ɗaya. Faqalat, sai Ummu Salma ta ce idan tankashifa aqdamuhunna, kenan digadigan su, kafafuwansu zai rinka budewa in suna tafiya. Kai, Allahu akbar. Sai in suka sake shi shibir ɗaya, in suna tafiya kafansu zai rinka bayyana. Qala, sai Annabi ya ce to fayurkhinahu zira'an, to su sake shi ya ja ƙasa zira'i ɗaya. La yazidna alaihi, kada su ƙara akai zira'i ɗaya. Zira' shine, mu kalli hoton zanen farko na sama, mu kalli ɓangaren hagu, daga kan ƙarshen 'yan yatsu zuwa gwiwan hannu shine ake cewa zira. Mun gane ma'anar zira'i, barakallahu fikum? Daga kan ƙarshen 'yan yatsu zuwa gwiwan hannu shine zira'i. Ku sake shi ya ja ƙasa zira'i ɗaya. Su dan Allah, na ji yana da wahala mutum ya ga macen da za ta saki tufafinta a ƙasa yana jan ƙasa har zira'i ɗaya. Ko? Wacce ta haka za ta zama abin kallo ko ba ta zama ba? Mu suranta mun fa zira'i ɗaya. Wata kan zira'i ɗaya, mu kalli wannan hoton da na tura mana na biyu. Ga zira'i nan, shine az-zira', gashin daga kan 'yan yatsa har zuwa gwiwan. To duka wannan yana ƙasa ne fa. Yaya?
Ya ɗan yawa.
To. To, ko shibir ɗin ba kowa ke yi ba. Gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi. Na'am? To, Ustaza Maryam ta ce sai aka mai da safa. Gaskiya ne. To ya kamata ko mu ce dole mace ta sa safa ko? In ba ta sa safa ba, to sai mu ce ta saki kayanta zira'i ɗaya. Ko ba haka ba ne? Ta sake shi zira'i ɗaya. Kun ga ta shige ciki kenan gaba ɗaya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra thawbahu khuyala, duk wanda ya ja tufafin shi saboda girman kai da takama, lam yanzuri Allahu ilayhi yawm al-qiyamah, Allah ba zai kalle shi ba ranar gobe kiyama. Qalat Ummu Salma, Ummu Salma tace fa kaifa yasna'na an-nisa'u bi dhuyulihinna, ya mata za su yi da zannuwansu da zail ɗinsu, ma'ana ƙarshen tufa ko zani wanda yake jan ƙasa. Qala yurkhina shibran, annabi shi sake shi kamu ɗaya na hannu, shibir ɗaya. Faqalat tace idan tankashifu aqdamuhunna, kafafuwansu da ƙaurinsu da digadigansu zai buɗe in suna tafiya. Qala annabi ya ce fa yurkhinahu dhira'an, to sake shi dhira'i ɗaya, la yazidna alaihi, kasu ƙara a kansa. Unzuri ya ukhti muslima ila qawli Ummi Salama radiyallahu anha, ya yar uwata musulma, ki kalli maganan Ummu Salma, Allah ya ƙara yarda da ita. Idan tankashifa aqdamuhun, kenan digadigansu da kafafunsu zai buɗe in suna tafiya. فلهذا قال الرسول فيرخينه ذراعا لا يزدن عليه، تسكيش ذراعي ɗaya kasu ƙara akan haka. لأنه لا يجوز أن تنكشف قدم المرأة ko قدم المرأة، min baya halarta diddigen kafan mace ya buɗe ya bayyana. Amma al-yawm, amma a yau, fanara al-muslimat, malace za mu ga mata, fanara al-muslima, za mu ga mace musulma, fi izha tatafannan fi izhari qadamiha, tana fannantuwa ko tatafannan, ma'ana tana zuwa da abun fanni fanni, fi izhari qadamiha, wurin bayyana kafanta. Akwai salo daban-daban iri-iri na yanda mata suke bayyana kafansu. Wa naraha tad'u al-hinna ko hanna, haka za mu ga mace tana sanya lalle, shine hanna, ala qadamiha, akan kafanta, hatta yaraha an-nas, dan mutane su gani, ta fita da shi a haka a buɗe, bata kulle ba. Haka da wannan nake kira zuwa ga malaman islamiyoyi da makarantu su ji tsoron Allah. Duk yarinyar da ta sa, mace budurwa ko makamancin haka, da ta buɗe kafanta ta yi lalle, wannan kai sai a ce ta je gida, dole ta sa safa, kan ma a barta, dole ta je gida sa safa, kuma son samu a kira iyayenta a gida, ce to kun san ku ga yanda ta zo ta yi dais ko ta sa lalle a kafanta, kuma ta zo da kafanta a buɗe. Makaranta ba wurin ado ba ne, makaranta ba wurin kwalliya ba ne. Hakan nan irin wannan da ake na hannu shi ma. Hatta yaraha an-nas. Wala talbasu al-jawarib, ba za ta sa safan hannu ba, a kulle shi. Malam ya ce wa amma amrullah fa innahu la ya'niha, amma abin da ya shafi umarnin Allah bai dame ta ba. Fa indaha ahammu shay'in an yaraha an-nasu jamila, ita kawai mafi kololuwan abu mafi muhimmanci shine a ganta tayi kyau, ashe tayi kyau kai, ita sai ta ji daɗi. Bal ba'dhuhunna yad'an al-washm, malam ya ce wasu suna sanya zane, alwashm zane, at-tatu ko tatu, wannan haka ake ce mai tatu, bi qadamihinna, a kafafuwansu, lituzhira zinataha, dan ta bayyana adanta. An gane? Wa qad la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsinuwa ga alwashimat, mata masu yin zane a jikinsu, masu yin bille, wal mutashimat, da waɗanda ake yi mawa, mana da masu da waɗanda ake yi mawa. Ya zo a hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce la'ana Allahu alwashimat wal mutashimat, Allah ya tsine mawa mata masu yin bille, zane, da waɗanda aka yi mawa. Aka sai dai wacce aka yi mawa bata sani ba, ko tana yarinya kamar yadda da ake mutane bille, ko da kuma wacce ta yi bata san cewa haramun ba ne, sai ta tuba zuwa ga Allah, ta nemi Allah gafara. Amma duk wacce ta yi bille ko ta yi tatu a jikinta bayan jin wannan hadisin, to ana ji mata tsoro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa mata masu bille da waɗanda aka yi mawa, wal mutanammisat, da mata masu aske gashin gira, ko da waɗanda ake aske mawa, wal mutafallijati lil husn, da mata masu yin wushiriya, masu zuwa a raba tsakanin haƙoransu, al mughayyirati khalqallah ko khalqillah, mata masu canja halittan Allah. Fabalagha dhalika imra'atun min Bani Asad, Sai labari ya kai ma wata mata ga abin da Abdullahi dan Mas'ud yake faɗi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matan da kabilar Bani Asad, yuqalu laha Ummu Yaqub, ana ce mata maman Yaqub. Faja'at faqalat, sai ta zo gurin Abdullahi dan Mas'ud ta ce, innahu balagani anka annaka la'anta kaita wa kait. Lallai labari ya zo min daga gare ka, ka la'anci mai siffa kaza da siffa kaza, mace iri kaza da iri kaza. Faqala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, wa mali la al'anu man la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me zai hana ni in tsine wa wanda manzo Allah ya tsine? Ai ba ni na tsine masa, manzo Allah ne ya tsine masa. Annabi ya ce Allah ya tsine mawa mata masu zane da waɗanda aka yi mawa da masu aske gashin gira da masu yin wushirya domin kyawu, masu canja halittan Allah. Ya zo a lafazin Nasa'i da wannan, la'ana sallallahu alaihi alwashimat wal mutafallijat. Allah ya tsine wa masu zane da masu yin wushirya, masu raba haƙoransu, wal mutanammisat, da mata masu aske gashin gira, al mughayyirati khalqallah ko khalqillah, masu canja halittan Allah. Allah ka tsare mu. Fa ya ukhti muslima, ya yar uwata musulma, alayki bi amri Allah wa rasuli, ki lizimci al'amarin Allah, ki riko da shi da manzansa, fatakuni min alfaizin, sai ki kasance daga cikin rabautattu. Alhamdulillah. Sai mu tashi al-ayatul khamisa, aya ta 5. Abinda muka karanta dai daga Allah ne, Allah nake roƙo ya ba mu lada akai. Wanda muka kuskure daga gare daga shedan, Allah ka yafe mana. Allah ka sanya mana albarka cikin lokutan mu da rayuwar mu, ka ba mu ilimi mai amfani, ka lulluɓe mu da rahamanka, ka ɗaga darajar mu ya rabbal alamin. Allah ka ba mu aminci a ƙasar mu, Allah ka ba mu aminci a ƙasar mu, Allah muna roƙonka aminci a ƙasar mu, ka ba marasa lafiyan cikin mu lafiya, ka tsare mana matafiyan mu ya rabbal alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jaza. Za mu dakata a nan, sai in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Ma'as salama, barakallahu fikum, fi amanillah. Wa alaikum assalam. Hayaki Allah, hayaki Allah ummuna. Barakallahu fikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barakallahu fikum. Amin ya rab, ya rab, ya rab.
Nace game da maganar da aka yi na zane-zane, kamar kila na ga da mata ka yi ga fuska. Irin yan baki da sauransu. Da yake dai da na gaskiya ana ganin yanzu kila an daina.
Eh, bille kenan ko?
Eh.
Ya shiga ciki.
Ko a yi nan ga baki ko gefen ijiya haka da
Eh, di ya shiga ciki. A ƙwarai da gaske. Kawai dai sai dai misali wacce aka yi mata tana yarinya, da kwai muna karatu wata ta ce a da masu billan sukan zo ƙauye, to hadda kirari da waƙa suke. Duk mace idan ta yi wannan suna zaburar da ita, ita da kanta ta kawo kanta. To kun ga wayanda suka yi ba tare da sun sani ba kafin ma su balaga, ko kuma ba san hukuncin abun ba ko makamancin haka. To waɗannan na to shikenan. Allah sarki, Allah sarki. Eh, tamam, tamam. Tamam, tamam. To irin waɗannan sai ya zamo an togace su daga ciki. Amma wanda ya zamo da zaɓin kanshi ne bayan ya ji hadisi, kun ga hujja ta tsayu a kansa. Eh, Allah ka tsare mu. Amin, amin ya rab, amin, amin. Barakallahu khair, barakallahu fikum. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب، آمين.